Na yi mamaki, na ji kunya, takaici ya kama ni, na ji baƙin ciki a jihar Kano. Mai girma Ganduje, gidan zu ba kai ka gina ba, ba kai ka assasa shi ba, ba kai ka kawo shi ba, a ce an tashe shi. Na rantse maka da girman Allah, idan lokaci ya muka dawo, Allah ya taimake mu muka karɓi iko ga jihar Kano, idan dai siyarwa aka yi ko mutum ya gini ya taɓo sama, wallahi a ranar zai tabbatar da doka da oda a jihar Kano.
Amma misali idan ka faɗa haka, baka ganin cewar an ce ya shigo cikin al'umma, shi yasa ake ƙoƙari a mai da shi gurin da ya kamata a mai?
Ya shigo cikin al'umma shi yayi daula cikin al'umma ta shigo, ga gurare muhimman gurare wanda ba shi ya gina ba, ba shi ya asasa ba, ba shi ya samar da shi ba. Ya wai a Kano ba manya ne, ba wanda yake ganin girma, ba shi da wa, ba shi da kani, ba wanda zai gaya masa gaskiya, sai mu matsakaitan dattawa wanda za mu zo mu rinka yi wa'azi. Mai girma Ganduje, ka kalli gaba, ka kalli baya, ka kalli hotunan da suke Gama House guda nawa ne, ko za ka kai shekara nawa, na rantse maka da kaɗaitar zati sai ka sauka. Kuma in ka sauka, wallahi za ka ga inda ake kulikulin kubura da ɗan siyasa idan yayi abubuwan da ba daidai ba. Wannan su ne abubuwan takaici, abubuwan bakin ciki. Ka gaya wa dattawan mu baƙaƙen maganganu, ka ce dattawan Okari, in ka sauka kai dattijan ina za mu ce ma?
Amma idan ka faɗa haka Alhajiji, wasu suna ganin cewar ku da ma 'yan Kwankwasiya burin ku ga irin waɗannan abubuwan ku fito ku ce za ku soki gwamnati, ita kuma gwamnati tana zuwa da abin da zai taimaki talaka.
Abin da ma zai baka mamaki, ya baka takaici, ya baka bakin ciki, a baya mu ne wanda muka kawo mai girma Ganduje 2015, muka ga irin taɓargaza da buwasoso da abubuwan takaici da ake zargin yana yi, da inda ake zargin ina soka dala a cikin ajihunsa, muka sauke man mukaman kasa, muka ce ba ma yi. Yanzu a ce wai a lokacin 2018 Muhammadu Shehu Ganduje kai wa alkawari kace in Allah ya kai mu zaka bashi, amma baka bashi ba. Ya akai mai girma Lamin Sani ya dawo a 2018? Ya akai Rabi Baba na Begu ba zai zo i gwagwarmaya i takale da siyasa a hargitsa mai girma Ganduje a siyasance, sai ka ba wa Rabi Baba na Begu kujerarsa ba, sannan ka ce wai a saurara ko a yi haƙuri, kuma har ka rinka ba da labari kuna san Muhammadu Shehu, to ba ma san sa.
Amma idan ka faɗa haka, kuma yanzu misali ɓangaren ku Kwankwasiya, yaushe za ku shiga zaɓen ƙananan hukumomi?
Ai za mu shiga zaɓe, za mu kasa, za mu tsare, za mu raka, za mu jira, za a gaya mana abin da muka zaɓa. Anan ma zan yi amfani da wannan dama, abin takaici ya faru a ƙaramar hukumar birni, wai Mutari Ishak wai shine wanda zai zo ice wai zai yi tallan Fa'izu. Wallahi ka bani kunya, kuma ƙarshen duniya ne ma ya zo.
Zai tallansa ba a matsayinsa na jagora, kuma ya yarda da jagorancin shi.
A baya shi da aka ce Mutarin ne yayi. Mutari, ka fito ai gwagwarmaya da kai, ka nuna kai ɗan siyasa ne, kai mai kishin al'ummarka ne, kai mai son al'ummarka ne. Wannan yake nuna ka fi son duniya da al'ummarka. Kuma Mutari da irinmu ne kai yan gwagwarmaya, inda mai girma Ganduje zai mana ba daidai ba, muka takale da siyasa, muka ɗauki mukaminsa muka watsa man, muka ce ba ma so. Mun fi son al'ummar jihar Kano, mun fi ƙaunar al'ummar.